Kuka haɗu za ka iya ido biyu da Allah. Ya bayin Allah, sadaka na da falala da kuma fa'idodi mai yawa. Daga cikin fa'idodi da falala abin na sadaka, annaha tudfi ghadab Allah, tana bice hushin Ubangiji. Idan Ubangiji ya hushi da wasu al'umma, idan ya kasance suna tausayin na ƙasa gare su da bayan Allah da marayu, suna ɗiba sadaka suna basu, sai Allah kau da wannan hushin da ya daggare su. Saboda haka a ɗibi sadaka a bayar don hushin da Allah ke yi ke saukowa ga al'umma, ya kawar mana da wannan hushin. Daga ciki, sadaka na shafewan kurakurai, laifukan da mutum ke aikatawa, Allah na yafe mai a sanadiyar sadakar da yake yi. Daga cikin amfanin sadaka, sadaka kariya ce daga wuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ka nemi kariyar kanka daga wuta ko da da tsagen dabino ne za ka yi sadaka da shi. Daga cikin amfanonin sadaka, wanda ke sadaka yana a cikin inuwar sadakansa ranar alkiyama har ranar da Allah zai gama hisabi kan baki ɗaya takwana. Kana zaton wanda ke cikin inuwa har aka hisabi, ina ne makomansa? Aljanna ce makomansa, babu shakka. To ko dai aljannan zaka, kana son ka saura cikin rana kahin ka ta aljannan? Yanzu gashi nan saboda rana gaggawa aka yi aka cika cikin masallaci. Ranar duniya fa, ranar duniya. To da bare rana wadda za ta bullo ranar lahira, tsakaninka da rana mil 1. Wasu malamai suka ce tafiyar mil 1, wasu malamai suka ce maciyin kwalli ana ce mai mil, saboda haka tsakaninka da rana kenan. Yaya za ka kasance halinka ranar alkiyama wannan rana? Daga cikin amfanonin sadaka, abin nan yana kauda, yana ba da lafiya ga marasa lafiya. Sannan sadaka, ya bayan Allah, Allah maɗaukin sarki yana ije bala'o'i saboda sadakar da kuke yi. Sannan sadaka, Allah maɗaukin sarki, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce farko can bayanin da na yi, mala'iku biyu ake aikowa. Wannan na roƙo kyakkyawa ga waɗanda ke sadaka cewa Allah maimaita musu abin da suke fitarwa. Waɗanda ke tsuke aljihu, Allah na ce Allah ka, mala'ikin na cewa ya Allah ka halaka kurwan nan da ya ɓoye can, ya Allah ka halaka kurwat. Ba ɓoyen kurwa haka kai ba, mala'iki na roƙon Allah shi halaka kurwat, ko ka bayyanar da kurwat can ɓoye za ta halaka, ko kan je ka lalabo ajiyar da kai sai ka isko gara ta canye. Je ka kai gara kotu ka ce saboda mai ta canye ma dukiya, ka ɗiba ka ba bayan Allah, sai Allah yalwata maka dukiya. Daga cikin amfanonin sadaka, ana riɓiɓiya ma mai sadaka lada. Allah maɗaukin sarki tun daga 700 har zuwa babu iyaka, Allah maɗaukin sarki yana riɓiɓiyawa idan sadaka ce kaɗai bai ka bayar. Daga cikin amfanonin sadaka, wanda ke ba da sadaka wata ƙofa ce ta musamman ake kiran shi gare ta, za a shiga aljanna. Sai Allah ya ce mai ba ƙofan da duk gama gari za su bi su shiga aljanna kai mai sadaka za ka bi ba, ga ƙofar da na keɓe maka, dawo ka bi ta nan ka shiga aljanna. Babu matso-matso, babu wai kai jaye ka bani wuri, babu ka ije ni, zo ka shiga aljanna ta wannan ƙofar. Kamar yadda ake kiran masu azumi su ma su bi ƙofa ta musamman su shiga, kai ma mai sadaka haka za a kire ka. Don Allah ba a daraja ka iyaka daraja ba, za a dai shiga aljanna. Amma an akwai wata ƙofar da ake ma matso-matso a ce a'a kai na musamman kake, dawo ga ƙofar ku nan. Saboda haka sai ga an daraja ka iyaka daraja. Ko nan duniya aka yi maka haka nan an daraja ka, wannan da ya maka haka nan ba ka mancewa da shi har abada. Balle Allah da ya talice ka ya ce kuma ka ba da sadaka ga wata baiwa kuma da zan ƙara maka. Menene kake ɓoye dukiya? Kada ka ce to ai ni ban da kuɗi mai yawa, saboda haka na dai lissafi iyaka azumin ga kullum in kashe kaza, kullum in kashe kaza. Cikin ƙira fa ake ɗaɗi. Daga cikin abin da zaka cin na ka ɗibi wani abu ka ba bayan Allah, ka gani sai Allah ya riɓin yama, sai Allah koro ma inda baka zato baka tsammani. Ya bayan Allah, daga cikin falolin sadaka, sadaka na ƙara ma dukiya albarka har dukiya ta yawa, ta yawa, ta yawa. Daga cikin falalar sadaka, sadaka ɓoye Ta fi sadaka a bayyane lada saboda ikhlasin da ke ciki. Har inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya sadaka a ɓoye, hannunka na hagu bai san abin da dama ya ɗauka ya bayar ba, to kana cikin inuwa al'arshi ranar alkiyama. Wanda abokinka na kud da kud, matarka bata san ka ciyar ba, abokinka bai san ka ciyar ba, wani bai san ka ɗauka ka bawa ne ba, sadaqatu sirri kenan. Daga cikin sadakan da suka fi falala akwai sadakar da lokacin da mutum ya sadakan dukiya kaɗan na gare shi, yana da buƙata ko a'a, amma sai ɗiba daga ciki kuma ya bayar. Ya tabbatar da cewa wani ya da zama cikin matsala duk da matsalar da nake ciki, saboda haka sai ɗan ɗiba ya bashi. To wannan sadaka na daga cikin sadaka mafifici ranar alkiyama. Sannan sadaka ga maƙocinka sadaka ce wadda ke cikin mafifitan sadaka a ranar alkiyama. Sannan sadakar da za ka yi ga maƙocinka, sadakar da za ka yi ga ɗan uwanka wanda kuke zumunta, sadaka ce mafificiya. Haka nan ma wanda za ka ba maƙocinka, ga garkanka ga garkashi, yana ganin buhuhuwan da ake shiga da su cikin gidanka, yana ganin nama kafarsa, kafar rago, kaji ana ta shiga da su, to shi ma ya cancanta a ce ka ɗan ɗibi wani abu ka ‘yan mai. Suyan da ake a cikin gidanka duk yana shaƙan ƙamshin shiyan nan, yana cewa oi Allah, oi Allah. To shi ma ya cancanta a ce ka ‘yan mai wani abu. Sadakar da ke da alkhairi kuma shine sadakar da zaka bayar a je a yaƙi don Allah, fi sabilillahi. Menene fi sabilillahi? Duk inda makarantu suke, ɗiba ka ce a kai makaranta kaza, a je a ba malaman da ke karantarwa wurin, masallaci kaza a kai ma limamai, masallaci kaza a kai gidan marayu kaza, wuri kaza a ɗiba. Duk inda yake aiki ne da Allah ya yarda da aikin da ake a wurin, fi sabilillahi ne, to ɗiba ka kai. Ka ɗiba ka kai ko baka kai ba? Karantar da ku da ake a makarantun ne, masallatai na tafsiri, wace gudunmuwa ka bayar? Ka sai amplifier ka bayar don a ƙara jin daɗin sauti ga Ramadana, ga azumi, la'asar daidai murya ta fara shaƙewa, totur ya ta yi totur, ana so a ɗan sassata murya. Wasu na can su kwana ma suke yi, ba su ga daman ma su zo su amfanar da mutane ba. Malamai sun taso suna karantar da ku, to ku sai musu amplifier, ku sai musu lasifikokin da ba sai sun ɗaga murya ƙwarai za a ji sauti ba, da sun ɗan buɗe murya kaɗan amsa kuwa zai je da kuwa sai a ji. An sassauta musu kuma amfana. Allah maɗaukin sarki sai ya sa albarka. Duk inda muryar mai karantarwa kai, to iyakan ladan kenan da za a rubuta maka. Duk wanda ya ji karatun nan, an rubuta maka ladan alherin nan da isa gare shi. Bayan Allah, ga gidauniyar Allah kullum ana kira, amma sai a isko gidauniyan nan kwayan babu komai a ciki. Amma in gwamnati za ta aza gidauniya yanzu, sai ya gama an ce to ai ya isa, ai ya isa haka nan, sai kawowa ɗaya aka ta yi. To saboda haka, kamar yadda Hausa ke cewa, duk da dai akwai ‘yan gyara ciki, ana bikin duniya akan tuna da na lahira ko? To bikin lahira ya kamata a gabatar. Cikin bikin lahiran sai a ‘yan duniya kuma wani abu, don cikin duniya ake neman lahira. Ya bayan Allah, sadaka na da falaloli da yawa. Sadaqatul jariya na da jikin sadakokin da ke da falala ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu, ayyukan shi gaba ɗaya na alkhairi sun ja birki. Sallar da kake yi ba ka duniya balle ka yi, ba a rubuta maka ladan sallah. Hajjin da kake yi ba ka duniya balle ka yi, ba a rubuta maka abin nan ladan hajji. Amma sadaqatul jariya da ka bari, ka gina masallaci, ka bari ana sallah cikin masallacin, kana can lahira ana rubuta maka ladan sallan da ake cikin masallaci. Ka sai shimfiɗu ka bayar a masallaci, an shimfiɗa ana zama, kana can lahira ana ta rubuta maka ladan sallan da ake bisa ga shimfiɗun da ka sai. Ka sai loudspeaker, amplifier da su, duk ran da aka yi amfani da su an rubuta maka lada, kana can alkiyama. Sadaqatul jariya kenan. Me kake so bawan Allah fiye da haka? Me kake so kuma a ce? Iyakar tunatarwa an tunatar da kai. Nan da ke tare da kai wanda ke yumanihim suna alkawari na cewa ai za ka samu alkhairi kaza, kai da shiru, Wa yumannihim, suna sanya musu guri kuma. Kana da buƙatar gida fa, baka gina ma wani gida ba, ai ɗanka wani baka gina mai gida ba. Kana da buƙatar fa ka sai jirgin sama fa, baka sai ba tukunna. In ka ɗiba fa ka ba su wa sadaka, kuɗin ga fa ragewa fa zai yi ba. Abinda shaidan kenan yana ta ce ma kenan, sai ka ce kai ta ba nuri, sai ka ɗiba ka bayar, sai Allah mayar ma, shaidan ya kunyata, gobe bai baka wannan shawarar kuma. Ya bayan Allah, sadaka na da falala da yawa. Idan muka bi ta koro falalar sadaka da muhimmancin sadaka da alkhairorin sadaka, to wannan lokaci kaɗan ba zai ishe mu ba. Tunatarwar da muka a wannan wurin ya ishi mai hankali ya gane abin da Allah maɗaukin sarki ke nufi, alkhairi ne ke nufi da mu, ba sharri ne ke nufi da mu ba. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin sadaka, ya ba mu ikon yin sadaka, ya ba mu ikon ba maƙota, makarantu, masallatai, marayu, miskinai da duk waɗanda suka cancanta a ba sadaka. Allah ba mu ikon fitarwa mu ba su. Ya Allah, karɓa mana wannan azumi da muke yi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa sa'ira a'malina ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الحمد لله الذي يعلم السر وأخفى ويعلم الغيب ونجوى. الحمد لله الذي يكشف الضر والبلوى، الذي لا يمل سؤال السائلين ولا يتبرم إلحاح الملحين ولا يختلف عليه حوائج الطالبين. أحمده وأشكره، فقد تأذن بالمزيد لذوي الفضل والشكران، كما تعود بالعقاب لذوي الكفر والنكران. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والامتنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد الأنام. اللهم فصل وسلم عليه ما أذل الملوان وكر القمران. أما بعد، أيها الناس، اعلموا أن للدعاء شأنا عظيما وأجرا جسيما، لأنها أصل العبادة وأصل السعادة. وعندما تتنزل المحن وتحل الفتن وتشتد الخطوب وتولى الكروب، وليس أمام المؤمن إلا اللجوء إلى الله تعالى واللواذ إلى جنابه والفرار إلى رحابه والتضرع إليه راجيا منه تحقيق وعده والتضرع إليه راجيا منه تحقق وعده الذي وعد به عباده بقوله: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ويقول: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وهذه الاستجابة تعني الانقياد لأوامره ونواهيه واتباع لمنهجه الذي ارتداه لعباده. والدعاء عباد الله من أنفع أسلحة المؤمن وأقوى إيتاد الموقن، وهو عدو البلاء يدافئه ويعالجه ويمنع نزوله ويرفعه ويضعفه ويخففه. يقول ابن القيم رحمه الله: وللدعاء مع البلاء ثلاث حالات: أحدهما أن يكون أقوى من البلاء فيدفعه، الثاني أن يكون أضعف من البلاء فيقوى عليه البلاء فيصاب به، ولكن قد يخففه وإن كان ضعيفا، الثالث أن يتقاوما ويمنع كل واحد منهما صاحبه، أن يتقاوما ويمنع كل واحد منهما صاحبه. أيها الناس، اعلموا أن للدعاء آدابا وشروطا وأركانا وأوقاتا. فأما شروطها كما قال التستري رحمه الله: سبعة: التضرع والخوف والرجاء والمداومة والخشوع والعموم وأكل الحلال، وشرائطها الحضور القلب والاستكانة والرفعة والخشوع. وأما آدابها فاستقبال القبلة، وحذم في الدعاء، وثقة بالله تعالى في الوصول الإجابة، والإلحاح في الدعاء، والتقديم الصالح الأعمال، والإظهار الفاقة، وألا يدعو بالإثم أو قطيعة الرحم، وتقديم الثناء على الله، وألا يدعو على أهله ونفسه، وألا يستعجل للإجابة، وألا يدعو بما لا يفهم معناه. وأما أوقاتها الفاضلة فدبر صلوات المكتوبة، وفي السجود، وبين الآذان والإقامة، وعند الإفطار والصائم، وعند نزول المطر، وعند شرب ماء زمزم، ووقت السهر، ويوم عرفة، وفي ليلة القدر، وعصر يوم الجمعة إلى الغروب، وعند ختم القرآن. أما من يستجاب دعاؤهم فدعوة المظلوم، ودعوة المسلم لأخيه بظهر الغيب، ودعوة المسافر والصائم، ودعوة الوالد لولده. عباد الله، هذه آداب الدعاء وشرائطها وأركانها وأوقاتها، فواظبوا على الدعاء واجتنبوا الشعوذة والكهانات والنجوم، فإنه لن يهلك مع الدعاء أحدا. عباد الله، أقول ما تسمعون، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت فرقانا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره ألا. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا أسوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين وأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم التغابن. ‘Yan uwana ma'abuta masallata wannan masallaci, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan mafi girman ibada, mafi girman abin da ɗan Adam zai kusanta bawa, zai kusanta Allah da shi, mafi girman abin da bawa zai neman taimakon Allah da shi, ya nemi kariyar Allah da shi, wannan abin shine addu'a. Da addu'a Allah subhanahu wataala ke tsare bayansa, yake taimakon su, yake ɗaukaka su. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani ya yi umarni da mu roƙe shi wurare da yawa. Allah yana cewa, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Ubangijinku ya yi shela, ya kira ku, ya ce ku kiraye shi, ku roƙe shi, zai karɓa muku. Allah subhanahu wataala sai ya ja hankali, ya kira waɗanda ba su roƙonsa, ya ce waɗannan da ke girman kai akan ibadarsa, lalle za su shiga cikin wutar jahannama dakhilin. Ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wataala wani wuri yake cewa, "Wad'uhu mukhlisina lahuddin." Ku kira Allah, ku roƙe shi, kuna masu ikhlasi ga addini, kuna masu tsarkar da addini zuwa gare shi. Wani wuri yake cewa, "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin." Allah ya ce ku kira Ubangijinku kuna masu kankantar da kai, kuna masu ɓoyewa wurin roƙonsa. Allah ya ce shi baya son masu ta'addanci, masu wuce gona da iri wurin ibada. Allah subhanahu wataala ya ce, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Allah ya sake cewa, "Wad'uhu khawfan wa tama'a." In za ku roƙi Allah, ku roƙe shi kuna masu tsoron azabarsa, kuna masu kwaɗayin rahamarsa. Hadisai da yawa sun zo da ke kwaɗaitar da mu ga komawa ga Allah subhanahu ta'ala ta hanyar yin addu'a. Daga cikin irin waɗannan hadisai, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira addu'a cewa ita ce ma ibada. Hadisin Nu'man bin Bashir, manzo sallallahu alaihi yake cewa addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada karan kanta. Shi yasa saboda wannan muhimmanci na addu'a da girma na addu'a da irin yadda Allah subhanahu ta'ala ke so bayi su roƙe sa, idan ka dibi Alƙur'ani ya fara da addu'a, Ƙur'ani ya ƙare da addu'a. Duk wannan nuna ma muhimmanci addu'a. Da Allah subhanahu ta'ala ya sake tausa da Ƙur'ani, sai ya saukar da sura ta farko, Suratul Fatiha, dukkanin ta ƙunshi addu'o'i ne. Addu'a da ma malamai sun ce addu'a kala biyu ce: akwai addu'a'ul ijaba, akwai addu'a'ul mas'ala, akwai addu'a'ul ibadatu da du'a'ul mas'ala. In ka dibi alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dukkan wannan yana magana akan addu'a'ul ibada. Ihdinas siratal mustaqim, ila du'a'ul mas'ala kenan.
Idan ka dawo ƙarshen Alƙur'ani, kana buɗe sura ta ƙarshe, Qul a'udhu bi rabbin nas. An fara da addu'a Alƙur'ani, an ruhe da addu'a Alƙur'ani, don Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma muhimmancin addu'a, ya kai bawa. Shi yasa hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, wanda Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Hakim suka ruwaito. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih. Manzo sallallahu alaihi yake cewa laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Babu wani abu da ya kai girma a wurin Allah, babu wani abu da ya kai karamci a wurin Allah kamar mutum bawa ya koma ga Allah yana roƙonsa. Babu wani abu da Allah ke so ga bawa kamar roƙonsa. Ya ku bayin Allah, mu koma ga Allah mu roƙe shi. Shi yasa ga wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalul ibada, mafi girman ibada a wurin Allah shine addu'a. Wannan hadisi Imam Hakim ya rawaito shi, ya ce hadisi ne ingantacce, kuma Imam Zahabi ya masa muwafaqa akan wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yana ba mu labarin annabawa a cikin Alƙur'ani, sai ya siffanta su da wata siffa ta cewa dukkaninsu masu roƙon Allah ne. Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Allah yana magana annabawa ya ce innahum, su annabawa, kanu yusari'una fil khairat, sun kasance masu riganganto ne, masu takarare wani aikin alheri. Ba za a wuce hannun annabi wurin aikin alheri ba, kullum su tserere ne suke yi wurin aikin alheri. Allah ce daga cikin siffofinsu wa yad'una na, suna roƙonmu, suna kiran mu, ragaban wa rahaba, suna masu jin tsoron azabata, suna masu jin tsoron rahamata, inji Allah subhanahu wa, suna masu kwaɗayin rahamata, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, da addu'a ne Allah Ubangiji yake ɗaga darajar bayi a bayan ƙasa. Da addu'a ne Allah ke magance matsalolin bayi a bayan ƙasa. Da addu'a ne Allah ke gafarta ma bayi zunubansu. Duk wanda ke da wata buƙata ga wurin Ubangiji, ko yake da wata matsala da yake so Allah ya magance masa, ko yake da wani zunubi da yake son Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe masa, to ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shirye yake da ya karɓi tubansa, ko ya biya buƙatarsa, ko ya magance matsalarsa. Shi yasa hadisin Abu Huraira da ke cikin Bukhari da Muslim, manzo sallallahu alaihi yake cewa idan dare ya kai ƙarshe, lokacin da dare ya raba kashi uku na ƙarshe, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin hina yabqa thuluthul layl al-akhir, yaqulu man yad'uni fa astajib lahu, man yas'aluni fa u'tiyannahu, man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Ya kai bawan Allah, koma ga Allah a daidai irin wannan lokaci. Ubangijin kana kiran wane, wake da wata buƙata ta duniya in biya masa, wake da wata buƙata ta lahira in biya masa, wake da wata damuwa da yake so a magance masa in magance masa, wake da wani zunubi da yake so Allah ya gafarta masa, ya tashi daidai wannan lokaci. Allah subhanahu wataala mai karɓar tuban bayi ne, mai yaye musu, mai karɓar bukatocinsu, kuma mai magance musu matsalolinsu. Daga cikin fa'idodi da addu'a take da shine babu wani abu da Allah ke ɗauke ma ɗan adam bala'i da shi kamar yin addu'a. Da addu'a tana magance bala'i, tana kare bala'i daga afkuwa. Shi yasa Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi ya ce shi bala'i idan ka haɗa shi da addu'a, to za ka ga halin su hali ne guda uku. Yace na farko, ko dai ya zamo addu'an na da ƙarfi, ta cika sharuɗa, akwai ladubba, mutum ya yi daidai da yadda ake so, duk sharuɗan da ake so na addu'a ya cika. To idan addu'a tana da ƙarfi, za ta afka ma bala'i, ta rushe shi, ta hana mai afkuwa. Da yawa kake yin addu'a, kilan ka roƙi Allah ya baka wasu kuɗi nan duniya, ko ya baka wata mata, ko ya baka sa'a wata jarabawa, ko ya baka wani aiki, sai ka ga wannan abun da ka roƙa ya hito ba ya hito daidai ba, wanda haka su haka damu. Wannan addu'a ba mamaki idan ta cika sharuɗa, ta magance ma wani bala'i ne da zai maka. Yana yiwa a baka kuɗin ka sayi mota, mota ta halaka ka, ka yi kariya uku, ko ƙafa ka ta gunce ka koma gurmu. Allah ya dibi wannan bala'in, sai ya kare wannan bala'i ta addu'arka, sai ya hana ma addu'ar ta biya ma nan duniya, amma kuma sai ya ɗauke ma wannan bala'i. Ya kai bawan Allah, Ibn Qayyim ya ce yana yiwa ka yi addu'a, addu'arka ba cika sharuɗan da ya kamata cika ba, sai ya zama addu'ar ba ta da ƙarfi. Idan addu'ar ba ta da ƙarfi, to ba za ta iya hana ma bala'in sabka ba, amma dai tana iya rage masa ƙarfi, saboda ita addu'ar ba ta da ƙarfi za ta hana mai sauka, amma sai ta rage mai ƙarfi. Ya ce hali na uku shine ya zama addu'arka na da ƙarfi, bala'i na da ƙarfi, su yi taƙawama, su yi daidaituwa wurin ƙarfin addu'a da ƙarfin bala'i, sai su rafi juna, kowane ya hana kowane afkuwa. Idan aka yi haka, ai ka ci riba. Addu'a ba ta samu ba. La akuna bi du'aika rabbi shaqiya, bi du'a'i rabbi shaqiya. In Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ni ina roƙon Ubangiji na, na tabbatar da na san da cewa in dai mutum na roƙon Ubangiji ba zai taɓe ba. Haka Annabi Zakariya yake cewa, walam aku bi du'aika rabbi shaqiya. Lalle Ubangiji, duk mai roƙonka da addu'a da roƙonka, na tabbatar da ba zan taɓe ba. Don haka duk mai roƙon Ubangiji sa ba zai taɓe ba. Da addu'a Allah yake kuranye musibobi da ke faruwa ga ɗan adam, ya yahe mai dukkanin matsalolin da suka addabe shi, ya ɗauke masa matsaloli waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba.
Da addu'a ne Allah yake ba bayi ni'imomi na rayuwa. Duk mai neman wata ni'ima ta rayuwa ya koma ya roƙi Allah. Allah subhanahu wataala yana ba da ni'imomi a rayuwa ta hanyar yin addu'a. Da yawa ha ganin wani an fi shi, a gobe a waye gari, a kwana a tashi, sai haga ya fi wanda suka yi shi. Ta wace hanya? Ta hanyar addu'a. Domin da addu'a ne Allah subhanahu wataala ke aza ni'imominsa ga wanda ya ga dama, ya ɗauke su ga wanda ya ga dama, ya ɗaga wanda ya ga dama, ya aji wanda ya ga dama. Ya ku bayan Allah, daga cikin fa'idodin addu'a, addu'a tana kore shaiɗan, tana maganin shaiɗan. Shi yasa Allah ya ce, fa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Idan shaiɗan yayi ma, ya kama ka, yayi ma ɗauri, kana neman tsari, Allah ce koma ga Allah ka roƙe shi, nemi tsarin Allah daga kangin shaiɗan, sai ya kare ka. Shi yasa hadisi ya tabbata yana cikin Bukhari, manzo sallallahu ce duk wanda ya tashi fitowa gida yayi addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla, aw adilla aw udilla, aw azlima aw uzlima, aw ajhala aw yujhala alayya. Manzo sallallahu ce dannan mala'ika zai ce hudita wa kufita, kai addu'ar da an tsare ka, an kare ka. Shi kuma shaiɗan da yake son ya kama ka da wani zunubi ba ta ku aikata, sai ya ce ya ku bayi, ya kira ɗiyansa, ma'ana zuriyarsa, ya ce ina ku, ina ku, ina wanda aka tsare aka kare, ma'ana ba ku iyawa da wanda aka kare aka tsare. Don haka addu'a tana kare mutum daga sharrin shaiɗan, daga afka ma shaiɗan. Idan shaiɗan ya kama ka, Allah subhanahu wataala ya ce idan dai wata ɗaura, wata tasga daga shaiɗan ta zaga, to ka koma ga Ubangiji subhanahu wataala, domin shi yana magance zunubai, yana magance kurakuran bayi, ya ɗauke wannan damuwa ta shaiɗan, ya kuranye ma ɗan adam matsalolin da ke cikinsa. Daga cikin muhimmancin addu'a, shi yasa aka ce duk wanda ya ma alheri a duniya, ka biya sa. Idan baka da abin da zaka biyan sa, an zo Allah ce ku taya masa addu'a har sai ka yi tsammanin ka biya sa. Wannan na nuna cewa lallai addu'a tana da muhimmanci. Aka ce idan wane ya ma alheri, to kai ma ka yi masa alheri. Idan ya yi ma wani abu, kai ma ka yi masa. Manzo Allah ce idan ba ku da abin da zaka iya biyan wanda ya ma alheri, to ita masa addu'a har sai ka ga cewa ka biya sa. Kenan da addu'a ke iya biyan wani alheri da wani bawa ya yi ma. Ya ku bayan Allah, duk wanda ke son addu'arsa ta zama ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da muka ambata, to dole ya san cewa waɗannan addu'o'i da muke yi dole su cika sharuɗa, su cika ladubba da ya kamata mu kiyaye. Idan mun kiyaye waɗannan ladubba da sharuɗa, kuma muka dace da lokuta da suke da muhimmanci da falala wurin lokacin da Allah ce na karɓar addu'a, to Allah subhanahu wataala zai sa addu'anmu ta zama ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da muka ambata baya. Daga cikin sharuɗa da ya kamata mutane su kiyaye wurin addu'a, na farko shine a sa tauhidi wurin addu'a. Kar a roƙi kowa in ba Allah ba. Kar ka haɗa wani da Allah wurin addu'a. Ka kira wani aljani ko wani annabi ko wani waliyi ko wani mala'ika tare da Allah, to idan ka haka Allah ba zai karɓi addu'arka ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Cewa idan bayina suka tambaye ka a kaina, ka faɗa musu kusa nake ina karɓar addu'arsu, amma dai sharɗin karɓi addu'arsu, Allah ya ce su yi imani da ni. Kenan dole ya zama kana tauhidi mai kyau, baka haɗa Allah da wani a wurin addu'arka ba, baka haɗa Allah da wani a wurin bauta ba. Idan kai haka, to Allah zai karɓi addu'arka. Daga cikin sharuɗa da ake so mutum ya kiyaye shine ya zamo addu'a ce ta shari'a ga abin da shari'a ta yarda da shi. Kan mutum ya roƙi abin da ke haramun. Kai abin da kake so, ka ga wata an ce ma lalle tana da miji, ai mata aure ce, ka ce ya Ubangiji Allah, ai in akwai Allah komi bai buwaya. Ka tashi tsakar dare ka yi sallah, ka ce Allah ka sa mijinta ya mutu, ko a sake ta, ko a yi kaza ka aure ta, to Allah ba zai karɓa ba. Hadisi ya tabbata, wani sallah ya ce ɗayan ku Allah ba zai gushe ba yana karɓa addu'a ɗayan ku, ko ya juyar da musiba ga addu'arku, matuƙar dai mutum bai roƙi abin da ke sabo ne ba. Duk abin da yake haramun, idan ka roƙa Allah ba zai karɓa ba. Haka idan ka roƙi abin da ke yanke zumunta ne, shi ma Allah ba zai karɓa ba. Kawai Allah ya raba wani da wani, Allah ya sa wani da wani su samu matsala, Allah ya waɗanda ƴan uwa ne zumunta ta haɗa su, ka taya musu irin wannan addu'a, to Allah ba zai karɓa ba. Don haka daga cikin sharuɗan addu'a shine mutum ya samu ya roƙi Allah da abin da yake na shari'a da kuma abin nan da yake so Allah ya yarda da shi, Allah ya amince ma bawa ya riƙe irinsa. Daga cikin abubuwan da ke tabbatar da ikhlasi, ke tabbatar da addu'a shine akwai ikhlasi. Mutum yayi addu'a don Allah, kai yayi don a ji shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ku roƙe sa kuna masu ɓoyewa, dan kan ma ka ɗaga murya dan wani ya jiya. Kakka wa wani addu'a dan ya baka kuɗi ko dan ya girmama ka ko kuma kai dan ya soke ka. A'a, ka yi addu'a don Allah kawai, ba don neman wata buƙata ga wani ba ko gudun suka wani. Daga cikin sharuɗa da ya kamata mai addu'a ya kiyaye shine akwai mutum ya kiyaye ya kankantar da kai ne wurin addu'a. Shi yasa Allah ce wad'uhu, ud'u rabbakum tadarru'a, ku roƙi ubangijin kuna masu kankantar da kai.
Ya kankantar da kai, ka nuna ba kowa hake ba, ka nuna baka da komi, baka da malaba, baka da madafa in ba ga Allah subhanahu wataala ba. Yasa idan ka koma ma addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallam, za ka ga manzo sallallahu haka yake addu'a, haka yake koma ga Ubangiji sauran addu'a. Ya Ubangiji, la malja wa la malja'u minka illa ilai, babu malaba, babu madafa gare ka in ba gare ka ba, ya Ubangiji. Haka Allah, ni ne bawanka, ni bawanka ne, dan bawanka, dan boyarka. Duk wannan nuna abin nan kankantar da kai wurin addu'a. Ba a son zakar roƙon Allah ka ce Allahumma gfirli in shi'ita warhamni in shi'ita, ya Allah, in ka ga dama ka gafarta min. A wannan babu kankantar da kai ciki. Shi yasa manzo Allah ce kada ɗayan ku idan zai addu'a ya ce Allahumma gfirli in shi'ita, irhamni in shi'ita, irzuqni in shi'ita. Manzo Allah ce wala azim mas'alata, ɗayan ku ya girmama mas'ala, ya girmama roƙon Allah, ya kambama roƙon Allah, ya yi ƙoƙari ya kawo kankantar da kai ne in zai roƙon Allah, saboda shi Allah babu mai iya tilasta shi da yi, babu mai iya tilasta shi da abin da bai niyya yi ba. Daga cikin sharuɗa na karɓar addu'a shine mutum ya zamo yana cin halal, abin da yake ci ga cikin sa halal ne, abin da yake sa na tuwahi halal ne. Manzo sallam ya ba mu labarin wani mutum, ya ce ya sa haramun, ya ci haramun, ya yi guziri da haramun. Sai manzo Allah ce fa anna yustajabu lahu, ta ya za a karɓa masa addu'a? Ga ladubba na addu'a ya kiyaye. Manzo Allah ya ce ya daga hannuwansa ash'asa a gabara, ma'ana yana cikin kunci da Allah ke karɓar addu'a ke cikin kunci. Gashi ya yi ladabi, ya ɗaga hannu, ya bancin wannan ladabin ɗaga hannu ya ce ya rabbu, ya rabbu, ya rabb, duk dai da haka amma dai ya ci haramun, ya sa haramun, ya sha haramun, ya yi guzirin haramun. Manzo Allah ce ta ya za a karɓa masa? Don haka ya kai bawan Allah, idan kana son Allah ya karɓi addu'arka, to ka nisanci haram. Da yawa kana addu'a kila Allah bai karɓa, to ka tambaye kanka abin da kake ci halal ne, abin da kake sawa halal ne, kuma abubuwan da kake ɗauka na rayuwa da zamantakewa abubuwa ne na halal ko na haram ne? Idan haram ne, ka nisance su. Wa'annan nisanta shi zai kawo Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'arka. Daga cikin abubuwa sharuɗa na karɓar addu'a akwai alkhawfu wa raja. Dole mutum ya yi addu'a, in yana addu'a yana jin tsoron ubangijinsa, ya san babu mai iya hana mai wannan abu in ba Allah ba, yana kwaɗayi kuma cewa ya san duk duniya babu mai iya bashi in ba Allah ba. Dole ya zamo kana addu'a kana cikin kwaɗayi ga rahama Allah ta same ka, kuma kana jin tsoron azaba Allah. Shi yasa da Allah siffanta annabawansa sai ya ce wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna roƙon, suna masu kwaɗayi, suna masu jin tsoro. Haka ake son siffar duk mai addu'a ta kasance, kana tsoron Allah, kana kiyaye dokokinsa, sannan kuma kana kwaɗayin samun rahamarsa. Daga cikin sharuɗa da ake son mutum ya kiyaye shine alkhushu lokacin addu'a, gabatar da zuciya. Kana addu'a zuciyarka na wurin addu'a. Shi yasa mun sallah ya ce Allah bai karɓa addu'a ga zuciya marabkaniya. Kana addu'a yanzu ka ɗaga hannu, ya Allah ka bani kaza, amma kuma zuciyarka na can tunanin kasuwa. Kuma kai yanzu ga kana tunanin ya Allah ka sani aljanna, amma zuciyarka na kasuwa. Ya Allah ka sani aljanna, zuciyarka na gida. Ya Allah ka sani aljanna, zuciyarka na ofis. Manzo Allah ce Allah bai karɓa addu'a da irin wannan zuciya. Dole in zaka roƙo aljanna, da zuciyarka da harshenka da komi naka ya koma ga Allah subhanahu wataala, cewa Allah hake roƙo. Duk abin da zaka roƙo Allah, dole ka yi khushu'i a cikin sa, ka mai da komi ga Allah subhanahu wataala. Daga cikin sharuɗa na addu'a shine dan adam ya zama yana mudawama, yana maimaitawa, kai ya ce ya gaji. Yasa manzo sallallahu ya ce Allah yana karɓar addu'a ɗayan ku matuƙar bai gaggawa ba. Ya ce da'autu falam yustajab li, ya ce ya Allah, ni na daɗe ina yi, na yi ta yi, na yi ta yi, na sa wane ya min, wane ya yi min, ni ma har yanzu dai ban ga wata biyan buƙata ba. Manzo Allah ce to matuƙar bawa yayi wannan, Allah ba zai karɓi addu'arsa ba. Amma matuƙar bawa ya dage, ya doge, yana ta addu'a, babu dare babu rana, babu kyafkyaftawa, to insha Allah Allah zai karɓi addu'arsa. Ya ku bayin Allah, akwai wasu ladubba da ake son mai addu'a ya kiyaye. Bancin ya cika sharuɗa, to kuma ana son ya kiyaye ladubba. Ladabi na farko, idan mutum zai addu'a, an so in ya samu dama ya zama yana da arwalla lokacin da zai arwalla. Daga cikin sharuɗa, ladubba, an so ya dibi alƙibla. Daga cikin ladubba, an so ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga hannunsa zuwa sama, saboda manzo sallallahu ya ce Allah mai jin kunya ne, yana jin kunya ɗayan ku ya ɗaga hannunsa ya addu'a, Allah mai da su haka nan abin nan babu wani abiyan buƙata. Daga cikin ladubba na addu'a shine mutum ya fara yabo da Allah ta hanyar gode masa, kuma da haɗa da salati da manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma in ya ƙare addu'arsa ya ƙare da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan na daga cikin abin da Allah ya karɓa addu'a da shi. Sannan yankewa da yaƙini cewa tabbas Allah zai karɓa, shi yana daga cikin ladubban da ake son ɗan adam ya kula lokacin addu'a. Yana daga cikin abubuwan da ke sa Allah ya karɓi addu'a. Daga cikin abubuwan da ake son ɗan adam ya kula da su shine ya zamo yana addu'a baya roƙon kowa in ba Allah ba. Yana addu'a ya san cewa babu mai biyan buƙata in ba Allah ba. Bai tunanin cewa in wane ya kawo min matsala Na san duk addu'a ga nake ta banza ce, in dai wani bai sa hannu ba to an samu matsala. A'a, kasancewa addu'a ka sa wani ya sa hannu, addu'a ka zai sa wani kai ya kawo ma matsala. Idan har ga matsala, to addu'a ka ce adda rauni. Idan ka ga nasara, to addu'a ka ce ta sa ka samu wannan nasara. Daga cikin ladubba da ake so, ana so mutum ya sassabta muryarsa lokacin da zai addu'a, shi bai daga ba, shi kuma bai ɓoye ba. Ma'ana dai ya zamo yana sassabtawa ta lokacin da zai daga abin nan bakin sauran addu'a, ya zamo yana addu'a ne cikin ladabi da nuna komawa ga Ubangiji. Daga cikin abubuwan da ke kawo sa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'a akwai yadda da zunubi. Ka faɗa ma Allah cewa na zalunci kaina. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira fala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke sa Allah ya karɓi addu'a. Ka ce ya Allah, na zalunci kaina, na zalunci kaina, na yi zunubi, ba mai gafarta zunubi in ba kai ba. Irin wannan yana sa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'ar bayi. Haka kuma ka faɗa ma Allah ni'imomin da ya ma. Ana son ka faɗa ma Allah, ka ce Allah, ka yi min ni'ima kaza, ka yi min ni'ima wadda babu wadda kaita, shine ni'ima ta musulunci. Ka yi min ni'ima wadda mai bi mata shine biyar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka yi min ni'ima kaza, ka yi min ni'ima kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma Allah, duk wannan bai buwaya ka, kaza nake so Allah ka bani. Wannan yana cikin ladubban da ke sa Allah karɓi addu'arka, ya zamo ka yi ladabi, ka yarda da zunubinka, kuma ka yarda da cewa Allah ya ma ni'ima, sai Allah ya ƙara ma. Daga cikin abubuwan da ke son Allah ke sa karɓi addu'a shine ana son dagewa da kwankwancewa wurin addu'a. Ka roƙi Allah kana dagewa, kana kai ma Allah, in ma kana iya kai hawaye, kai kuka, ka nuna cewa babu mai iya biya in ba Allah ba. Wannan shi ma yana daga cikin sharuɗa, yana cikin ladubba da ke sa Allah subhanahu wataala karɓi addu'ar bawa. Daga cikin abubuwan da ke sa Allah karɓi addu'ar bawa shine mutum ya tuba yana wani zunubi, yana da wani zunubi da yake yi mai girma, ya tuba daga wannan zunubi. Idan ya ci zalun ɗin mutane, ya mai san musu da zalunci su da ya ci, yana daga cikin dalilin da ke sa Allah karɓi addu'a. Haka kuma daga cikin ladubba akwai ka yi addu'a su uku. Duk addu'ar da ka yi, ka yi ƙoƙari ka maimaita su uku. Wannan yana daga cikin ladubba da manzo sallan ke biya. Idan yayi addu'a, yana addu'a su uku. Shi yasa ya tabbata manzo sallan yake cewa duk wanda ya roki Allah ya ce ya Allah ka sanya ni cikin aljanna har sau uku, in dai ya ce haka, manzo Allah ce Allah zai sa aljanna ta yi magana, ta ce ya Allah ka sanyo ni, ka shanyo shi a cikina, saboda roƙon aljanna da ya so uku, ga wata riwaya so bakwai. Haka wanda ya nemi kariya daga wuta so uku, ga wata riwaya so bakwai, shi ma wuta za ta ce ya Allah ka tsare wani daga shiga cikina. Saboda mi? Saboda maimaitawa da ka bai. Don haka daga cikin ladubba ana son mutum ya maimaita, ya ta maimaitawa. Wannan na daga cikin sharuɗa ladubba da ke sa Allah subhanahu wataala ya anshi addu'ar bawa. Daga cikin ladubba ana son mutum kai ya wuce gona da iri, kai ya ta'addanci. Mai ta'addanci shine ya bid'a cikin addu'a, ya kama kirkire-kirkiren wasu abubuwa, yana kiran wasu sunaye da bai ma san abin da suke nufi ba. In ka tambaye shi ni wannan suna da ka kira ke nufi, bai sani ba. Yasa malamai suka ce daga cikin sharuɗan addu'a dole mutum ya faɗi abin da ya san ma'ana ta yi. Da yawa kawai wani ka diba littafi ya samu wani larabci, kawai ya ji cewa ya mai daɗi, kawai ta ambato, bai san abin da kila na yawa sunan aljanu ne, ko sunan wani can wanda bai sani ba, ko sunan wani wali yake faɗi, ya haɗa Allah da wani bai sani ba. Don haka kakka roƙi Allah abin da baka sani ba. Duk abin da ke larabci ne, Allah subhanahu wataala babu yaren da bai ji. Shi ya halicce mu haka, ya halicce mu yare daban-daban, ya san yarukan mu, ya san matsalolin mu. Roƙi Allah da Hausa, Allah subhanahu wataala na jinka. Ka roƙi Allah da ladubba, ka samu irin addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ji irin da manzo Allah, ka ladabi, kai ma ka irin wannan ladubba, insha Allah subhanahu wataala Allah zai karɓi addu'arka. Ƴan uwa, saboda lokaci abubuwa na da yawa. Akwai daga cikin abubuwan da ake so mutum ya kiyaye, ya kula da lokutan da aka yi karɓar addu'a, kamar irin su Lailatul Qadr, kamar irin cikin dare na ƙarshe, lokacin da dare ya raba yanki na uku na ƙarshe, Allah subhanahu wataala lokacin da ke sauka saman duniya yana ina mai roƙo in bashi. Ka tashi irin wannan lokaci ka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah zai biya ma. Haka ana son duburi salatul maktuba. Ma'ana malamai sun saɓani mi aka ce ma duburi salatul maktuba, suna cewa bayan tahiya ka yi addu'a irin wannan lokaci, Allah subhanahu wataala na karɓa. Haka tsakanin kiran sallah da iqama, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya mai da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. An yi kiran sallah, kayan ayi iqama ka roƙa, wannan lokaci Allah na karɓa addu'a. Da yawan mu muna kuskure, sai mutum ya ƙara wannan lokaci, ya ƙi addu'a lokacin da ake an ƙara kiran sallah tsakanin iqama, sai an fara iqama sai ga wani ya ɗaga hannu. Wannan hadisi na bayan iqama, na lokacin iqama, hadisi ne da bai inganta ba. Hadisin da ya inganta shine tsakanin kiran sallah da iqama. Don haka sai mu ribanci wannan lokaci. Daga cikin lokutan da Allah subhanahu wataala ke karɓar addu'a shine a cikin kowane ranar Juma'a. Mafi yawanci akwai saɓanin malamai, saboda manzo Allah ya ce fi yawmil jumu'ati sa'a la yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah khairan illa atahu iyyahu. A cikin ranar Juma'a akwai wani lokaci, akwai wata awa, akwai wata sa'a, Manzo Allah ce babu wani bawa da zai tsayawa yana roƙon Ubangiji wani alheri face Allah ya bashi wannan alheri. Mai riwaya Abu Hurairah ya ce yuqalliluha wa yuzahhiduha. Manzo Allah sai kama nuna mana ƙarancin ta, yana cewa wata sa'a, yana nuna mana kaɗan ce, ba ta da yawa. Malamai su yi saɓani, mafi ingancin magana shine wannan sa'a bayan la'asar ne har zuwa faɗuwar rana. Don haka irin wannan yawan ranar da muke ciki, bayan la'asar ka yawaita addu'a ga Allah subhanahu ta'ala. Allah na biyan buƙata a daidai irin wannan lokaci. Lokacin saukar ruwan sama, daga cikin lokutan da Allah ke karɓar addu'a akwai lokacin saukar ruwan sama. Allah subhanahu ta'ala yana karɓar addu'a. Daga cikin lokutan da Allah ke karɓar addu'a akwai lokacin da mutum ya riƙa ruwan Zamzam da niyya ingantatta. Manzo Allah ce ma a Zamzam ko ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam, duk abin da mutum ya sha da niyya da Allah ya biya masa, Allah zai biya masa. Don haka in ka riƙe ruwan Zamzam, duk buƙatar da ka roƙa, insha Allah Allah zai biya ma. Daga cikin wuraren da Allah ke karɓa addu'a akwai lokacin sujuda. Manzo Allah ya ce sujuda, ku koma ga Ubangijin ku yi ta ƙoƙari domin kuna kusa da a karɓa muku. Daga cikin lokacin da Allah ke karɓa addu'a, lokacin da bawa ya falka cikin dare ya yi addu'ar da ya kamata ya falka ta tashi daga kwana, idan ya yi ta, manzo Allah ya ce ya yi raka'a biyu, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai karɓa masa. Daga cikin lokutan da Allah ke karɓa addu'a shine lokacin da mutum ya zai addu'a ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To lalle wannan yana daga cikin sunayen Allah da ya tabbata cikin hadisi, Allah na karbawa. Haka ka ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu innaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, so uku, sannan kai addu'a. Manzo Allah ya ji wani ya ce lalle ya roki Allah da wani suna mai girma wanda duk wanda ya roki Allah da shi, Allah ba zai mai su da addu'arsa ba. Don haka ka kiyaye irin waɗannan ladubba da ya hayyu ya qayyumu ya dhul jalali wal ikram, ya dhul jalali wal ikram, duk yana cikin abubuwan da ke sa Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'arka. Haka ka maimaita, sannan kuma wa dan uwanka addu'a lokacin da baya nan bai sani ba, kai ma Allah zai biya ma bukatarka. Saboda hadisi ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku da zai wa dan uwansa addu'a bi zaharil ghaib, ya zama bai san ma yayi ba bainan, illa qala lahu malak, face wani mala'ika ya tashi ya ce mai walaka bi mithlin, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙa mai. An samu wani daga cikin magabata, shi in zai addu'a buƙata iyaka ya kama yawo, ya ji mai buƙata, kai mi a buƙatar ka, to Allah ya baka. Kai mi a buƙata, ce to kai misa baka roƙa maka kanka? Ya ce ni in nace kai Allah ya baka, mala'ika ni kuma zai ce Allah ya bani. Ce ni yana yiwa Allah ya kansa, amma mala'ika ai la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Don haka ka yi wa dan uwanka addu'a bai sani ba, to Allah subhanahu wataala na sa shi wannan sai ya zama sababin karɓar addu'arka, kai ma mala'ika ya ma addu'a. Haka yau ranar Arfa, in mutum na wurin Arfa da lokacin da yake tsakanin Safa da Marwa, duk waɗannan lokuta ne da Allah subhanahu wataala ke karɓar addu'a. Haka kuma lokacin da musulmai suka taru wurin wani ambaton Allah, idan aka ƙara aikin ƙwarai, yana daga cikin lokuta da ake son bawa ya gabatar da addu'a. Waɗannan lokuta ne da Allah subhanahu wataala ke karɓar addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'o'inmu, ya yahe muna kurakuranmu, ya zaunar da mu lahiya, ya zaunar da ƙasar mu lahiya. Shugabanninmu, Allah Ubangiji ya ba su nasara ga shugabancinsu. Allah Ubangiji ya aza su bisa ga abin da ke taimakon su, abin da ke taimakon talakawa, Ubangiji Allah ka aza su bisa gare shi. Ya Ubangiji Allah, duk abin da ke zamowa wahalsuwa ga talakawa, Allah ka nisantar da shugabanninmu gare su. Ya Ubangiji Allah, wannan shugaba da muka samu, Allah ka tsare mana imaninsa, Allah ka tsare mana rayuwarsa. Barazanar da ake ta rayuwarsa, Allah Ubangiji ya kare sa. Allah ba mai iya kariya in ba gare ka ba, Allah Ubangiji ya kare shi. Sauran sarakunanmu na musulunci da sauran gwamnoninmu na musulunci, Allah Ubangiji ka taimake su, ya ba su ikon taimakon talakawa. Allah Ubangiji ka aza mu bisa ga abin da ke taimakon mu, ka tsare mu ga abin da baya taimakon mu. Allah, marasa lahiya na gida da masu, Allah ka ba su lahiya, masu lahiya Allah ka ƙara musu. Allah Ubangiji ka sanya mu aljanna. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al azim al jalil yadhkurukum washkuruhu ala ala'ihi wa yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Faqumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها السامعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Dukkanin godiya da yabo da kira marar farko balantana iyaka su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, ke da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba shawara wani ba. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga masoyin zukatanmu gaba ɗaya, cikamakin annabawa da manzanni, bawan da Allah ya zaɓa ya zama mafifici daga cikin bawan da Allah ya ɗauka aiko saƙon da ya fi kowane saƙo zuwa ga al'umma ta kowace al'umma da ta gabace ta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ƙara albarka da tsira ga iyalansa da yardaddun sahabbansa da wa'in biyo su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Ya ku yan uwa, makasudin haɗuwar mu nan shine mu taya ɗan uwanmu, abokinmu, ƙaninmu, ɗanmu, am tau da ɗayan mi suna ɗayan?
Abdurra'uf.
Abdurra'uf, Malam Abdurra'uf Umar. Mu taya su murna na ainihin taimako da Allah ya yi musu, baiwa da Allah ya yi musu, da kuma da Allah ya ba su, ƙaruwa da Allah ya azurta su da ita ta samun ƙaruwa a auratayya. Jiya an halarci ɗaurin aure, ban sani yin ɗaurin aure wuri guda wuri guda aka yi su. Na'am. Ɗayan aka yi baki baki ba ko da ni zo an kammala shi, na Aliyu ne samu. Farko wannan aure ina addu'a Ubangiji Allah ka sanya masa albarka. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka tayar da waɗanda za su taimakon wannan addini da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin iyalan da za su samu. Allah ka tayar da waɗanda za su faranta ma al'umma, su kawo ma al'umma ci gaba a cikin wannan aure da Allah ka ba su zuri'a wadda ba za su yi kuka da ita ba, wadda za su murna da samunta. Ya ku yan uwana, riga na isko da ɗaya daga cikin malamai suna gabatar da wa'azi. To ba wa'azi zan yi ba, amma dai tun da na riga na iso nan, ina ga mu wadatu da aya guda a cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin Suratul Nahl, aya ta 90, ta da muhimmanci sosai. Ayar ta yi umarni da abubuwa guda uku, kuma ta yi hani ga abubuwa guda uku. Abdullahi dan Abbas, tarjumanul Qur'an, habru hazihil umma, ya ce, "Ajma'u ayatun fi kitabillahi hadhihi al-ayatu fi Nahl." Mafi ainihin ayar da ta haɗe, ko kuma ayar da ta haɗe komai a cikin littafin Allah, wadda ta tattaro abubuwa da dama, ita ce wannan aya da za mu karatu yanzu a cikinta, a cikin Suratul Nahl. Ko yaro a cikin al'ummar musulmi, idan yana halartar masallacin Juma'a, ya san ayar. Tun ko a malamanmu, iyaye waɗanda suke ainihin huɗubobi, har waɗanda suke gabatar da huɗubobi, 'yan uwanmu matasa a yanzu, duka yawanci a cikin hudubobinsu zaka ji ana ainihin jawo wannan aya. Ayar tana da muhimmanci sosai. Dukkanin ayoyin Qur'ani suna da muhimmanci, amma ita wannan aya, umarnin da take yi guda uku da hanin da take yi guda uku, duk wanda ya tsaya ya riƙi wa'annan umarnin, ya ainihin kuma kula da hanin da take hana shi, to zai samu tsira duniyarsa da lahira. Wace aya ce? Allah ya ce, "Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun." Abubuwa guda uku da abubuwa guda uku, in ka haɗe sun zama abubuwa guda shidda. Allah ya ce, "Inna Allah ya'muru bil adli."
Allah yana umarni da yin adalci. Adalci a cikin magana, adalci a cikin zamantakewa, adalci a cikin hulɗayya. Duk inda ka samu rayuwarka, to ka kasance mai adalci. Allah yana son ka kasance mai adalci a duk inda ka tsinci kanka. Allah yake cewa wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Idan za ku yi magana, ku yi adalci, ko da ko adalcin nan ko kuma maganar da za ku faɗi ga 'yan uwanku makusanta ne, sawa'un makusanta ne na jini ko makusanta ne wadda wata hulɗayya ta duniya ta haɗa ku da su. Duk abin da za ka faɗi, ka faɗi gaskiya, ka zama mai adalci. Misali, kai ne ke da ɗan uwa sai ya aikata wani abu wanda ba daidai ba, kuma kai ganau kake ba jiyau ba game da abin da ya aikata, sai aka kira ka shaida. So Allah ya ce wa idza qultum fa idza qultum fa'dilu. Idan za ku yi magana, ku faɗi ainihin gaskiya, ku yi adalci. Kar saboda yana ɗan uwanka ka ainihin ƙin yin adalci. Kar saboda kana da wata alaƙa da shi ka ƙin yin adalci. Duk abin da za ka kasancewa a rayuwa, ka zama mai adalci. Allah yake cewa a cikin Suratun Nisa'i, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah. Sai ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala walau ala anfusikum, na'am, ta Nisa'i, walau ala anfusikum aw liwalidain wal aqrabin.
Anfusikum In yakun ganiyan
Sai ce in yakunu ganiyan, in yakunu fuqara, eh?
In yakun ganiyan
In yakunu ganiyan aw fuqara fal A'a.
aw faqiran. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihi.
Na'am, in ya Qur'ani kenan, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima.
Fallahu
Yace ya ku wa'anda kuka yi imani, in ka ji an kira ka da mai imani, Allah karanta ka yayi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk lokacin da kake zaune sai ka ji Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, to ba da hankalinka ba da tunaninka, duk abun da kake yi mai da hankalinka zuwa wannan ainihin sauraron ya ayyuhallazina amanu din. Surutu da kake da wani dena, latsar wayarka kake yi dena, kwana kake yi dena, idan ka ji an ce ya ayyuhallazina amanu. Da Allah ya wannan kira, ya sa ya unnida, ya kira masu imani, hankulan masu imani gaba ɗaya suka jiyo gare sa. Sai ce kunu qawwamina bil qist, ku zama masu tsayuwa jabau jabau, tsayuwar da bata da tangarɗa, tsayuwar da bata da rawa wajen ba da gaskiya. Shuhada'a lillah, ya ce ku zama masu ba da shaida kaɗai domin Allah. Sai Allah ya ce walau ala walidain, Walau ala anfusikum, ko da akan ran kawo kanka ne.
walau ala anfusikum.
Idan aka ce kanka, za ka shiga ciki, matarka za ta shiga ciki, ‘yan uwanka za su shiga ciki, duk wani wanda kake da hulɗayya da shi ko nasaba da shi zai shiga ciki. Duk wani wanda idan aka ɗaukar masa hukunci ya aikata wani abu aka hukuntar da shi, wannan hukuncin zai iya tasiri gare ka, to yana matsayin kai. Domin duk abin da zai cutar da wani, inda yana kusa gare ka, zai zama cutarsuwa gare ka. To sai Allah ya fara cewa walau ala anfusikum, ko a karan kawo kanku ne za ku ba da shaida ku faɗi gaskiya. Da Allah ya tsaya nan ya isa. Sai ya ƙara buɗe maka akwai abin da ɗan adam yake girmamawa, akwai wasu jinsin halittu guda biyu da ɗan adam yake girmamawa. Duk shegantakar ɗan adam, ko da za ka same shi a gidan barasa, ko da za ka same ta ta koma ta tare a ɗaki tana ainihin fasikanci, ba za ta so a zagi mahaifanta ba, ba za ta zo a ci zarafin mahaifanta ba. Komi shashanci mai shashanci, komi shegantaka mai shegantaka, da zarar ka ambaci mahaifinsa sai ya ji zafi. Haka da zarar ka ambaci mahaifiyarta, ko da ko karuwa ce, sai ta ji zafin ka ambaci mahaifiyarta. Kenan ɗan adam yana da wani girma da yake ba iyayensa. Sai Allah ya ce to bari, tunda an riga an yi maka bayanin cewa ko da a karan kanka ne, sai ce to bari a kawo maka wasu mutane guda biyu inda kake ganin girman su. Sai ce aul walidain, ko da mahaifanka ne zaka ba da shaida game da su, to ba da shaida ta gaskiya. Sai Allah ya ce in yakunu ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Idan mahaifan naka, mahaifiyarka da mahaifinka sun kasance talakawa ne, sai kake tunanin ai yanzu Sun yi wani babakere, sun danne dukiyar talakawa. An ba su wata amana ne suka dunkule suka canye. An ba su kula da wani abu ne suka ainihin canye. Kuma kai kana da shaida, kana da proof ɗin cewa sun ɗauki wa'annan abubuwa. Ko ha'intar wani suka yi, kana da proof ɗin cewa wannan ainihin ha'intar da aka yi musu, wannan abu da aka aikata, lalle su suka aikata shi. Sai kake tsoron, to kar in je kotu, ko kar in je wurin ba da shaida in ba da shaida akan cewa mahaifina ya aikata kaza, akan cewa mahaifiyata ta aikata kaza, akan cewa matata ta aikata kaza, akan cewa mijina ne ya aikata kaza. Allah ya ce in yakunu ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. In ma sun kace ce talakawa ko sun kasance masu kuɗi, to Allah shine yafi ainihin cancantar mallakar su, shike da su, shine in ya ga dama ya talautar da su, in ya ga dama ya azurta su. Ke yana son ya gwada maka kasance mai gaskiya ko da ko akan mahaifanka ne. Wannan ta Suratul Nisa'i. A cikin Suratul Ma'ida sai Allah ya sake buɗe wata aya ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zama masu tsayuwa akan gaskiya. Sai ce shuhada alillah, masu ba da shaida domin Allah. Sai ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada gaba da wasu mutane da kuke yi, rikici da kuke yi da wasu ya sa ba za ku yi adalci ba. Sai ce i'dilu, kasance mai adalci, huwa aqrabu littaqwa. Yin adalci din shi zai kusanto da kai ka zama mai jin tsoron Allah. Idan haka kalli waccan aya ta Nisa'i da ga aya ta ainihin Ma'ida, ta ne maka fassara cewa inna Allah ya amuru bil adli, Allah yana umarni da ka kasance mai adalci. Don haka a matsayin ku waɗanda kuka yi aure, ku kasance masu adalci a wajen zamantakewar ku da iyalinku. Ku kasance masu adalci wajen ciyarwa. Ku kasance masu adalci wajen ainihin tufatar da su, wajen yi musu sutura. Ku kasance masu adalci wajen hulɗa da su. Ku kasance masu adalci wajen magana da su. Kar rashin adalci ya sa ka rabu diyar mutane daga 'yan uwanta, ka rabo ta daga mahaifanta, ka zo ka meshe ta boya a cikin gida. Kar rashin adalci, miji ya aure ki, ba ke kaɗai ce mace a cikin gari ba. Allah ya sa ya yadda kika shiga zuciya ta yi, har ya yadda da ke, kuka fahimci juna, ya aure ki, ki zo ki ƙi masa adalci. Ya kawo abincin da yana iya wata guda, ki almubazzarantar da shi cikin sati guda. Haramun ne wannan. Da haka a hulɗayar ki da mijinki, a zamantakewar ki da miji, kasance mai adalci. Kai ma namiji, a zamantakewar ka ainihin da hulɗayar ka da matarka, ka kasance mai adalci. Sai Allah ya ce wal ihsan, da kyautatawa. Me ake ce ma ihsan? Duk abin da al'adar 'yan adam, urfin 'yan adam, zancen ɗan adam suke ganin sa a matsayin kyautatawa, to wannan aya tana umarni da shi. Kasance mai kyautatawa a cikin kowane lamari na aure ne ko kuma akasin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisi mashahuri wanda dukkanin kuna kun san hadisin, ya ce inna Allah katabal ihsanu ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa akan kowane al'amari. Duk abin da zaka aikatawa a cikin duniya, Allah ya farlanta maka kyautata a cikinsa. Yace wa idza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitla, ku kyautata kisan da za ku yi. Kai ne za ka yanka ragonka, kai ne za ka yanka saniyarka, kai ne za ka yanka ainihin akuyarka, kai ne za ka yanka rago kazarka, to ka kyautata ainihin kashin ta za ka yi. Kai ne ainihin aka ba dama a matsayinka da ma'aikacin force, kila wani ya cancanci a yi masa kisan gilla ko kuma a yi masa ainihin kisa a dalilin kisa da ya yi. To wajen kashin shari'a ba ta son a yi mai kashin gilla wanda zai wahalar da shi, a kashe shi cikin hanya sananna a shari'a. Idan za ka yi yanka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza zabahtum fa idza zabahtum fa ahsinul zibha. Idan za ku yi yanka, to ku kyautata yankan da za ku yi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai da cewa ɗayan ku ya samu yuƙarsa ya wasa ta da kyau da kyau, ta zama tana da kaihi, domin kai ya wahalar da abin da zai yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kama hanya a cikin garin Madina yana tafiya, sai ya tarar da wani mutum zai yanke akuyarsa, ya ɗauko ƙafarsa ɗaya Ya danna akuyar, ya ɗauki yuƙarsa yana wasawa, yana ƙoƙarin yuƙar ta ya kai hika ya yanke akuyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai hala qabla haza, me yasa baka wasa yuƙar ba gabanin wannan? Kana so ka kashe akuyar kaso biyu ne ta yi mutuwa biyu? Domin yanzu ga ta nan kuru-kuru tana kallon ka kana wasa yuƙa, kuma ta san yanke ta za kai. To ashe dabbar da ka mallaka wadda ko kalle mata wuya kai jifa da ita a bayan gida, makwabtanka babu mai tambayar ka misa ka kalle ta. Sai musulunci ya ce tana da haƙƙin ba za ka kalle ta a haka nan ba. To ina ga matarka, ina ga mijinki? Ka sani a matsayinka na ma'auraci wanda ya aure, wajibinka ne duk wata kyautatawa da ka san za ta ƙara gimshiki wanda zai tsayar da aurenku, to ka sata a cikin aurenka. Haka ke ma amarya, duk wani abu wanda zai kawo ci gaban aurenki, zai kawo cewa auren ya tsayu jabo-jabo ba tare da ya yi rawa ba, ba tare da wata lankwasa ba, to dole ki kasance mai kyautatawa a cikin wannan al'amari. Wajibinka ne a matsayinka na miji ka ciyar da iyalinka, wannan wajibinka ne. To amma akwai kyautatawa ta gehe. Wace irin kyautatawa aka nufi? Ka ciyar da iyalinka abincin da an wajibi ka ciyar da su. Bayan ka ciyar da su kuma sai ya kasance ka tufatar da su, ka suturatar da su sutura mai kyau. Miya abin da aka yi magana a hisani a nan bayan wannan adalci, kai musu tuwayi, kai komi, ko da ko a ce mace guda gare ka ko biyu gare ka ko fiye da haka nan. To a wajen ihsani abin da ake umurta kai da shi game da ihsani shine wani abu wanda ka ga baya cikin farillarka, baya cikin wajibinka, yana cikin afu, sauran abubuwan da suka yi ragowa a cikin dukiyarka wanda ba wajibi ba ne, kyautata ma ainihin matarka da shi. Ke kuma matar, kar ya kasance mijinki yana ɗaukar responsibility ɗinki da ya kamata, yana miki abubuwan da ya kamata daidai ƙurji daidai ruwa, ki aza masa wani nauyi wanda ya fi ƙarfinsa. Idan kika aza masa wani nauyi wanda ya fi ƙarfinsa, wanda ke iya bayantuwa ga cewa ya je ya yi daru ko ya je ya aikata wani abu wanda zai kawo mishi matsala a rayuwa ta yadda wannan abu yana iya bayantuwa ki samu matsala a aurenki da ke da shi, baki zama mai ihsani ba. Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Sai Allah ya ce wa ita idhil qurba, da kyauta, kyautatawa ga ainihin makusanta. Farkon makusanta da wannan aya take magana game da su, su ne makusanta waɗanda aka samu haɗaka ta jini, akwai ainihin haɗayyar jini tsakaninki da su, tsakaninka da su. A nan ta ina ita izil qurba zai shafuwar ma'aurata shine kar ki ɗoki ‘yan uwanki kaɗai a matsayin ‘yan uwanki, kai ma kar ka ɗauki ‘yan uwanka kaɗai a matsayin ‘yan uwanka. Idan ana son mutual relationship tsakanin miji da mata, a samu mutual understanding tsakanin mata da miji, sai miji ya ɗauki ‘yan uwan matarsa a matsayin ‘yan uwansa, sai mata ta ɗauki ‘yan uwan mijinta a matsayin ‘yan uwanta. Kenan kar ka yi kyauta a gaban ‘yan uwan matarka, ka ware ‘yan uwanka kaɗai ka yi musu kyauta, wannan na iya kawo matsala ga aurenka. Ke kuma kar ki kyautata ma ‘yan uwanki kaɗai, ya zama ‘yan uwanki ɗai ke da access ga shiga gidan da ɗan uwansu ya gina. Shi ko ‘yan uwa ne da za su dole za su tsaya bakin ƙofa ne idan wansu bai nan. Kar ki kasance a haka nan, ki kasance mai kyautatawa, mai jan su a jiki, su ji cewa lalle ke ‘yar uwarsu ce, kai ma ‘yan uwanta su ji cewa ‘yan uwanta ‘yan uwansu kake. Don haka zil qurba ba wai kawai a ɗauko kuɗi a bashi ba ne, ba wai kawai a ɗauko abinci a bashi ba ne. Bahaushe yana cewa tabarmar shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar mi? Na'am, duk Hausawa kuke nan, mi aka cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar mi? Tabarma. Don haka ki kasance mai bushasha, mai sakin huska ga yan uwan mijinki, haka ga mijinki. A cikin zil qurba akwai iyayensa, ba haka ɗaya zo duniya ba, yana da iyaye. Wa'annan iyayen da yake da, ki tabbatar da cewa kina mai kyautata musu. Kai ma iyayenta ka zama kana mai kyautata musu. Wanda daga cikin magabata ya ga ɗaya daga cikin na mu tsaya kenan?
Wani daga cikin magabata ya kasance ya ga ɗaya daga cikin halifofi na musulunci. Wannan halifa na musulunci idan ya ga mahaifin matarsa sai ya sauka daga doki da yake sama na sarauta, doki na alfarma, ya sheƙa da gudu ya tari surukinsa mahaifin matarsa, ya gaida shi, ya girmama shi, ya ɗauke shi ya aza shi saman doki. Sai wannan magabaci ya ga tambayar wannan halifa, ya ce masa, saboda mi kake ma wannan haka, alhali talaka ne daga cikin talakawa wanda abu kaɗan ainihin ya wadatar da shi? Sai ce, wallahi ina yin haka ne saboda idan matata ta gani da 'ya'yana su san cewa ina girmama surukina, da ita ma ta girmama ni kuma ta girmama ainihin surukanta mahaifana. Ya kai bawan Allah da kai aure, zama mai girmama surukanka. Ke ma da za ki ga ƙasar ɗin, ki zama ainihin mai girmama surukanki na ɓangaren miji. Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce yana hani game da alfasha da munkari. Menene alfasha? Dukkanin waɗannan abubuwa da kuka ga ana aikatawa, zinace zinace, maɗigo, luwaɗi, ƙarya, giba, annamimanci, dukkaninsu alfasha ne. To Allah yana hani game da alfasha. Kar ki kasance mai alfasha, kai ma har ka kasance mai alfasha. Kar ka kasance mazinaci, ke ma kar ki kasance mazinaciya. Kar ka kasance mai cutar matarka bayan aure, ke ma kar ki kasance mai cutar mijinki bayan aure, ko ainihin yanzu da aka yi aure, ko bayan aure, ko lokacin da ake cikin aure. Don haka alfasha kowace iri, duk abin da zuciya take ƙi, duk abin da zuciya ba ta so, duk abin da ba ka son a ganka ana gani, to alfasha ne kuma munkari ne. Don haka ya ku bayan Allah, waɗanda suka taru nan da waɗanda muke tayawa wannan murna, mu kalli wannan aya da kyau, mu kalli abubuwan da ta jero muna, mu yi aiki da su. Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Wayannan su ne abubuwa guda uku. Sai ce wa yanha anil fahsha'i wal munkar, yana hani ga alfasha da munkari. Sai abu na ƙarshe a cikin ayar menene? Sai ce wal baghi, da ƙeta, da zalunci, da zunubi, da aikata sabo. Kamar yadda ni ba da misali a farko, ta ne ta yadda abunda bai kai ya komo ba a mishe shi wani abu, abin da ana iya lura da shi cikin ƙanƙanin lokaci, ana iya aiki da shi cikin ainihin lokacin da zai wadatar kowa, sai a ainihin ɓata shi lokacin da bai kai ainihin lokacin da ya kamata a yi amfani da shi ba. Keta a wajen sarrafa abincin mai gida, keta a wajen sarrafa kayayyakin masarufi da mai gida ya kawo a cikin gida. Dukka idan ki kasance mai keta, to za ki shiga cikin walbagayu. To har ki kasance ainihin mai keta. Kai ma mai gida, kada kasance mai keta, kada kasance mai keta ga ainihin matarka ko kuma ga matanka ko ga duk wanda Allah ya haɗa ka zama da shi. Allah ya ce ya izukum, wa'azi yake muku, la'allakum tazakkarun, ko za ku kasance masu tuntuntuni waɗanda za su jin tsoron Allah, su yi aiki da abubuwa uku da aka umarce su, su hannu ga abubuwa uku domin su samu tsira duniya da lahira. Mun fara wannan zama a makare saboda wasu dalilai, kuma in kun lura magriba ta riga ta yi, lokacin sallah ya yi. Ku yi haƙuri da abin da kuka ji. Abin da na faɗi daidai, Ubangiji Allah shi ba mu lada. Kuskure, Allah shi gafarta muna ni da ku gaba ɗaya. Wannan aure Allah ka yi masa albarka. Allah ka sanya albarka a cikin wannan aure da aka yi. Allah ka hitar da zuri'a wadda za ta taimakon musulunci a cikin wannan aure. Wa'anda suka yi, Ubangiji Allah ka ƙara tabbatar da dogadogansu da aurensu, ka kare musu aurensu. Wa'anda suke cikin matsala a cikin auren, Ubangiji Allah ka fitar da su. Wa'anda ba su yi ba, Ubangiji Allah ka hore musu hanyoyin da za su yi. Wa'anda suke akan hanyar yi, Ubangiji Allah ka ba su damar su yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.